أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwar mu a wani lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrin da ke cikin wannan rana Allah ka tsare mu daga shi, Allah ka karɓi kyawawan ayyukanmu. A gurguje 'yan uwa, kamar yadda kuka ganni ina da ɗan wani sanarwa ne duk dai da yake saboda yanzu zan fita makaranta, kuma na san ina dawo ƙila akwai karatu da zan gabatar, kuma ba na so in zo yin karatu na yi wani bayani gaskiya. Gwara karatun shine za a tsaya a topic. Amma akwai wani bayani da nake so na yi musamman game da ɗariƙa ga waɗanda suke da'awar ilimi daga cikin mabiya ɗariƙa da wayanda kuma shehunan suke turo su su laɓe da sunan kare ɗariƙa. To abin da na lura shine cikin lamarin ɗariƙa ba gaskiya. Yauwa, ku yi haƙuri, ba gaskiya. Kuma in ne bayani kuma za ku fahimci haka insha Allah. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa ya nufaci Allah zai fahimci abin da nake nufi. Wato lamarin su babu gaskiya. Abin da yasa na ce haka shine ba sa so jama'a su gane, su ma kuma ba sa so su gane. Wato sun narke ne a cikin ɓata, sun narke a cikin ɓata, kuma sun wa Allah alƙawarin su ba za su fita ba, ba za su daina ba. Su wayannan wayanda suke kurin ilimi, yawa wayanda suke kurin ilimi wanda shehunan suke laɓewa su turo su suna iyo, suna cin mutunci, suna zage-zage, sai kuma an yi rashin sa'a an kama su ta hanyar ciwa wani mutunci, shehunan su ta tsomo baki wayan da ya faru akan wayansu wanda duk kun sani. Sai shehunan su zo su laɓe suna ta kira a waya, to saboda a sa baki a saki wa'annan, amma kuma su suke turo su suna laɓewa. To idan kuka lura akan zo a yi karatu ta ɓangaren ahli sunna, abin da ya shafi fejin Sarki Zaki da wannan feji namu. To in dai Allah suke wa kuma suna so mabiyansu su gane gaskiya, su gane cewa wa'annan abebaɗan da ake karantowa ba haka yake ba a cikin littattafansu. Mabiyan su gane cewa a'a, suna da wujja cikin Alƙur'ani da hadisi. Ya kamata su zo a yi gaba da gaba, ya kamata su zo a yi haka in dai don Allah suke, kuma so suke mabiyansu su gane gaskiyar addinin Allah, ba su laɓe a baya sai an riga an gama sai su zo ta baya suna hauragiya. A'a, za ku gani ai ko yau ne ko yanzu ni na tsaya iyaka nan ya wadatar, amma ba zan tsaya ba, kar ku taɓa tunanin zan tsaya. Amma za ka ga ni nakan zo in buɗe waya na yi karatu, in zo na buɗe waya don ai kira a tutsiye ni, abin da ka karanta ba haka ba ne, abin da ka karanta kuskure ne, abin da ka karanta babu dalili, sai na buɗe waya. Amma ba su taɓa kira ba, ba su taɓa ko a mafarki su taɓa cewa a'a kai tsaya su je su ƙaryata Alkanawi, tsaya mu je mabiyanmu suna gurin Alkanawi suna sauraro, tsaya mu je kai ya jefa musu shubaha, tsaya mu je mu wa mabiyanmu bayani, tsaya mu je mu tsamo mabiyanmu, tsaya mu je mu ba da hujja a gaban mabiyanmu. Ba za su taɓa ba, saboda babu gaskiya a ciki, babu hujjar. Sai dai su bar mabiyansu su ta zage-zage a comment. Mabiyan kuma ba su iya su yi kira su ƙwaci abin da aka karanta na shehunansu ba. Su kuma da yake babu Allah ba gaskiya a lamarinsu ba za su taɓa kira ba. Amma za ka gani ko yanzu na bar tarihi. Ni duk da cewa mai shi jahili ne a wajena, mai shi a wajena kwata-kwata ba ɗalibi ba ne, mara tarbiyya ne. Amma sai ga shi ni da yake a'a na san akwai wa'insu ahli sunna da suke zaton shi ɗin abin da yake faɗi gaskiya ne, sai ne jara'a. Sai ga shi na kirawo. Ina kira ku hankali ya tashi. Ina kira jahilci ya ƙara bayyana. Ina kira rashin son gaskiya ya ƙara bayyana. Sannan kuma daga ƙarshe kun ga yadda ta ƙarki. To wannan kenan. To kaga irin waɗannan abubuwan da kuke yana nuna alamar lamarinku babu Allah a ciki, babu Allah. Jiya Malam Bashir, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya yi karatu a fedin Sarki Zaki. Hayyai ya gama, daman na gaya Malam Bashir na ce ai wa'annan ba su taɓa kiranka ba Malam Bashir, ba su taɓa ba, saboda a'a ba Allah suka nufa ba. Na ce wallahi ba su taɓa kira ba, kuma suna nan sun san kana yi, suna bibiye da kai, sai dai suna tsoro. Yawa suna tsoro kada su ji kunya. Sai suka bar hadda wai 'yan shi'a ne suka zo za su kare. 'Yan shi'a suka zo za su kare da zancen kamus. To ai banda wannan ɗan shi'a ina kai ina ɗariƙa. Kuma abin da ya fi bani mamaki shine duk da dai da yake cewa ɗan shi'ar da ya bugo ya canja maganarsa, amma ka je ka koma. Da ya bugo sai ya ce Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara masa, ya ce a bugowa na farko kaga Allah ya yadda da shi. Wanda ya faɗi cewa zai ƙara dawowa, zan zo ranar da za ka dawo, ni ba ruwa na zan zo. Allah ya ƙara masa yadda, kaga Allah ya yadda da shi kenan dama. Shine da na buga na ce wayyo, na ce wato 'yan ɗariƙa 'yan shi'a sun fahimci shewunan nan dai su ne a gabanku. Su kansu 'yan shi'a sun fahimci in ana son zaman lafiya to a girmama shewunan nan, amma ko da an soki sahabban manzala ba matsala. Kaga wannan ko guba ne. Har ɗan shi'a yayi ma fahimtar haka. Tabbas kam baka yi dace ba, wallahi baka yi dace ba. Ya zo ma ta hanyar girmama shewunka amma ya ci mutuncin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan zai nuna ma cewa kai kan ba aqidarka ba aqida ce ta ahli sunna cikakku ba, tunda har ya san gurin da zai faranta ma, inda kuma bai kai girman sahabban ba, amma ya fahimci a wajen sahabbai baya bakanta ma idan ya taba su. To amma su suka ƙi zuwa, sai wai 'yan shi'a ne suka fito. Ɗan shi'a wai ya zo ya fito yana tsoma baki, sai jahilai da aka bar su suka zo suna ta walla wani in yana wani abin, wani in yana so ya bayanin ma ya fara kamar kai kuka, wallahi kamar kai kuka. Sun bar jahilai sun tafi. Su ma ɗin daman jahilan ne, amma ai kamata yi su zo su bugu. A mabiyanmu fa sai mun cece su. Mabiyanmu kada a jefa musu shubha. Mabiyanmu fa kada a jefa musu shakka. Mabiyanmu kada. Ina jin wani a comment daga cikin jahilan mabiya, ai yana cewa ai za a zo shehunanmu za su zo su warware waɗannan duk shubohin da aka kawo. Kuma ba su iya warwarewa ba. Kawai kuma sai na ji an sanar, to mu ka sani cewa kai wanda kake wannan ni zan zo. Yau kuma ba wai dan kai ka isa ba, a'a sai dan waɗanda za su iya zaton gaskiya kake faɗi. A maimakon idan gyara za a yi wa addinin musulunci, shine littattafan da aka ɗauko an faɗi sunansu, an lissafo su, kuma kuna da su. To me ya kamata a yi in musulunci ake so a yi wa gyara? Sai a ɗauko littattafan nan a bibiyo su, Malam Bashir duk inda ya karanto a ba da amsa. Ce wannan amsarsa dalilinsa kaza daidai ne abin da Shehu ya faɗi.
Shehu Ahmad Tijjani shine asalin halitta, ai kaza da kaza da kaza. Shehu Ahmad Tijjani shi ke ɗaukakawa, shi ke ƙasƙantarwa. A'a, wannan bai saba wa faɗin Allah qulillahumma malikal mulki ba. A'a, shi yake yaye cuta. A'a, kaza kaza bai saba ba, ai kaza ne kaza ne hujjarsa. To daga nan sai a fahimci cewa ba akan bata kuke ba. To amma wai sai kaga an koma kuma sai wai sai a wancan yunwu, sai a koma shi ma Ibnu Taymiyya ai an ce kaza. To ya za a gyara addinin kenan? Wato kun yarda cewa shine asalin annabawa, shine kaza, shine asalin halitta, shike ba da arziki, shike kaza, shike kaza, duk abin da aka faɗi shine ainihin Allah, shine asalin duk abin da aka faɗi kenan, kun yarda haka ne. Amma ai wahabiya kuma kuna yi. To ya za a gyara addinin a haka? Kun ki zuwa ku zo ku kare, kuna laɓe, kuma wallahi suna ji, suna ji. Don haka wannan ya nuna lamarinku babu gaskiya a ciki, babu Allah, kawai sai dai a yi muku fatan shirya. Amma ka san abin da ya sa ba sa bugowa shine, wato mu ba mu kira lokacin da kuke ba, mu ma in muka zo yi ku kira, wallahi haka ne. Ai da akwai ɗaya daga cikinsu wanda yana shiri na buga, ya ɓata rai a gaban mutane, sarki zaki fa in dai ba a daina ɗaukan irin suwana ba zan daina zuwa. Wato ya fi so ya zauna ya ta yi wa mabiyansa ƙarya, kai kakka buga. Shi yasa to yanzu a'a, idan kana yi bana bugowa, kai ma in na tashi kakka bugo. Wallahi haka suke. Shi yasa zaka ga idan ana yi ba za, saboda a'a, in mutum ka nufaci Allah baka duba me shi ko ai bai kai ba, a'a sai ka duba a'a akwai masu sauraron sa, sai ka bugo ka kare, in dan Allah kake kenan. Haka kuma shewunan sai ka ga idan Malam Musa ya fito, su ba sa iya su fito, sai dai su turo wawaye. Yanda dai kaga yanda idan annabawa suke da awa, wawaye ake turowa. Wallahi haka in annabawa suna da awa, wawaye ake turowa. Sai su masu hankalin masu karatun sai su koma gefe, sai su turo wawaye. Haka har yanzu ake. Ka duba zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Ta'ifa, aka turo masa mahaukata da wawaye da yara, suka ringa jifansa. To haka ma yanzu in mai da'awa ya zo sai a turo wawaye, sai su zo su ta zagi suna cin mutunci. To da a kusa da su kake, wallahi dukan ka ma za su. Wallahi ai social media ɗin nan Allah ya saka da alkhairi. Wa'annan da'awar da muke yi, inda a ce gaba da gaba ake da wawaye za a turo su ringa jifan mu wallahi. To amma da yake a'a, idan ka jefa sai dai ka fasa wannan ɗin wayarka, yawa daga nesa ne, yawa kana jifa sikirin ɗin wayarka zai lallace. To sai dai a haka kuma to me zai yi saura? Sai zagi a comment. Amma wallahi wannan yana nuna gazawar ku, yana nuna babu Allah cikin lamarinku. Wallahi babu Allah cikin lamarinku kwata kwata. Shi yasa ai nace Malam Bashir wallahi ba za su taɓa bugowa ba, ba za su taɓa bugowa ba. Yawa idan kaga sun bugo, shi ma kuma muna nan. In dai ba idan kaga sun bugu, sai dai in Malam Musa yana yi. Wato saboda Malam Musa in yana yi, za su ringa magana da atifa, ba kan topic za su tsaya ba, suna soka masa magana, suna ƙoƙarin ci masa mutunci, suna ƙoƙarin sauka daga topic, suna yunƙurin gaya masa magana. Kuma ka duba duk haƙurin Malam Musa, ya fi mu haƙuri wallahi. Wallahi da ba dan Malam Musa yana lallamin mu, yana saita mu, yana ba mu haƙuri ba, da ku kam shewunan nan naku wallahi Allah da ba wannan magana ake ba, wallahi da tuni mun musu hukunci. Amma saboda a shi yake guiding ɗinmu, yana a'a kar ku yi kaza, ku yi kaza, a'a kar ku faɗi kaza, ku faɗi kaza, a'a kaza shine kaza. Yanda muke yaran nan wallahi da tuni shewunan nan naku mun Allah mun yi musu kyakkyawan hukunci ga abubuwan da suka ɗora al'umma. To amma Malam Musa shi ke saita mu. To amma da yake shi ɗin shi kuka fitsana, saboda duk duniyar ɗariƙa da kake gani a yau, duk duniyar ahli sunna da kake gani a yau, babu wanda ke tona wa shewunan nan asiri irin Malam Musa. Ya zo ya sa Alhadiyatul Hadiya, aka ringa karatu, aka ringa karatu.
Ya gama ya sa Tambihu Ulul Albab aka ringa karatu har yanzu shi ake. Shi ya sa wato duniyar ɗariƙa tana girgiza, suna jin wannan bawan Allah ɗin da akwai yanda za mu kawar da shi daga ban ƙasa ma da za mu yi. To shi yasa in ya zo yana shiri, saboda jin takaicin tona asirin da yake yi, yana wayar da al'ummar duniya idan a Amerika kake. To shi yasa in ya zo yi ba a iyaka karatu za a tsaya ba, a'a tsaya a yi ƙoƙari a yi masa wani cin mutunci, tare da cewa masu yi sun san a'a shi fa ba sa'anmu ba ne, amma tsaya yaya za a yi, sai su shewunan su laɓe, sai su turo wa'annan wawaye, sai su zo a haka aka sai su soka magana, sai su zo su yi ƙoƙarin cin mutunci da cin zarafi. Idan kuma a'a Malam Musa har ya ji abin ya yi kaza, duk haƙurin safa da zai ɗan faɗi wani abu, sai su koma kuma ana yaɗa a'a ai ya zagi Shehu Ibrahim, ai ya ce wa Shehu kaza, ai ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To Allah ya shirye ku. Wannan shine addu'ar. Duk yadda muke da damuwa idan ba ku karɓi gaskiya ba, to wannan ba mu san mu shiryar da ku ba, amma akwai damuwa kuma sunna ne na annabawa. Wato idan suka ga cewa jama'a sun karkacewa Allah, sai su ringa jin damuwa, kamar yadda Allah ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka hatta yakunu mu'minin. Haka kuma abin yake, zaka ji damuwa na cewa wane bai shirya ba. Tabbas akwai damuwa, saboda fatan mu kowa ya bi hanyar Allah, a babbautawa a babbau wannan bautar Shehu ne a koma bautar Allah, a daina ɗauka haƙƙin Allah ana ba wa wani wanda ke fitsari ya kashi, a bawa Allah. Amma sun zo sun cakuɗa abin, suna ɗaukan haƙƙin Allah suna ba wa shehunansu, suna ɗaukan matsayin Allah suna ba wa shehunansu. Idan an fito ana yin magana kuma sai su laɓe, su ƙi su fito, sai an koma kuma su ringa ai ba a fahimta ba ne. To ai sai ka zo ka fahimtar, ai sai ka zo ka fahimtar. In ba a fahimta ba zo ka fahimtar a gaban al'umma suna ji, amma ba su taɓa ba. Shi yasa akwai damuwa wallahi. Amma hakan ma jama'a suna ganewa, suna fahimta, kuma fatan mu a fahimci addinin Allah, a tsaya kan tauhidin Allah, a tsaya kan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine fatan mu. Dan haka karkari mu ta bayani kuma ba za mu daina ba, insha Allah ba za mu daina wannan bayanin ba. Haka za mu ci gaba da bayyanawa da tona asiri, da tona asiri. Kuma jama'a alhamdulillahi, sako yana isa inda ake so saƙon ya kai, wallahi yana isa alhamdulillahi. Su waɗanda suke laɓewa ɗin haka suke turo wa'annan saƙon yana kaiwa zuwa gare su. Su ma wallahi akwai alamu, don in ka ji mutum ya fito yana bayani, kai dai zaka ji sunan wane ne kawai bai ambata ba, amma duk saƙon da wane yake isarwa yake turawa yana kaiwa zuwa gare shi. To abin da ake so kenan dama. Amma duk da haka fatan mu shi babban ya ji tsoron Allah, manyan su ji tsoron Allah, su fito su faɗi gaskiya, su yi da laɓewa suna turo wawaye. Haka wannan shine kawai abin da ya kamata a yi. Amma jiya Malam Bashir alhamdulillah wallahi karatu ya yi karatu, kuma an ji kunya, wato da aka gudu sai 'yan shi'a ne suka zo. Shi ma banda abin ɗan shi'a ina shi ina zancen ɗariƙa, wa ayyaba 'yan ɗariƙan su fito. Daman na ce Malam Bashir wallahi ba su taɓa kira ba, su kira a ba su taɓa kira ba. Ai ba sa so ne su zo in kuna yi su kira, saboda kuma in suna yi kakku kira. To mu sai mun yi kira, yau sai mun yi kira. Kuma na zancen cewa yau za a yi karatu ko in Allah yadda za ka gani zan zo ni, ai zan zo yau zan zo ni. Cewa wai wato Ibn Taymiyya wai ya fi annabawa. Wallahi wa'annan abubuwan da kuke yi ba su isan muku ba, wallahi ba su isan muku ba. Kuma wa'annan abubuwan da kuke ba ramawa kuke ba, wallahi ba ku ramawa. Dan kaga na farko mu ba ma kunyar mu ce an yi kuskure, ba ma kunya, yawa ba ma kunyar mu ce an yi kuskure. Ku ne kuke wato da kunyar cewa ku ce Shehu ya yi kuskure, yawa ku wannan kenan na farko kenan. Sannan kuma abin da yake faruwa shine su shewunan ku su ne suke faɗin wannan matsayin Allah ɗin, suna ba shewunan su ko suna ba wa kansu su da karan kansu. Mu kuma karkari ka ce ai Ibn Taymiyyah an ce a cikin Al'uqudud Durriya, karkari kenan. To da Allah ko da a ce ni kaina ban samu hawa ba, ga wa'insu tambayoyi.
Wanda ya kamata idan kai ahli sunna ka kirawo kai wannan al'uqudud durriya din, zaka ga inda a ce wa'annan mutanen Allah ne a gabansu kuma so suke mabiyansu su gane. Na taɓa ɗaga wannan littafin na ce duk abin da kake da shi na cewa a cikin wannan littafin, wato ka zo kai kira, ina nan na zauna na yi haka a na fi awa 3, amma za ka ga cewa ba su zo ba. To inda a ce so suke Allah suka nufata, da za su zo su ci a Alkanawi ga abin. Za ka ga hatta Malam Abubakar Maɗatai da ya zo zaƙulo abin da aka yi wa Ibn Taimiyya da shi na guluwi cikin wannan littafin, sai ya ce wai Ibn Abdulhadi wai ya faɗa, sai ya ce naƙilan wa muqirran, wato a zancensa shi babu, amma a'a ya naƙalto ne zancen wani kuma ya yarda da wannan zancen, amma a zantukansa babu Ibn Taimiyya ya san gaibu a cikin zancen shi mai littafin ɗalibinsa kenan, babu. To kaga kenan. To in kuma ka ƙara ta wani fannin sai kaga to shin shi Ibn Taimiyya yayi da'awan hakan ga kansa? Sai kaga babu. Amma su shewunan ku, Shehu Ahmad Tijani shi yake faɗi, Shehu Ibrahim shi yake faɗi. To illa kenan. Amma sai kaga Ibn Taymiyya in ka koma sai kaga azantukansa kuma babu haka. Wanda Ibn Taymiyya yana faɗi a cikin Majmu'ul Fatawa, na sha karantawa, hatta Ibn al-Qayyim ya faɗi hakan a cikin littafinsa mai suna wannan ya salamu, littafin nan ya salamu, littafin ya wannan da ya ɗan ɗauke mu, amma dai yana cikin Majmu'ul Fatawa na sha karantawa, yake cewa amma wujubu ittiba'il qa'il fi kulli ma yaqulu min ghairi dhikri dalilin yadullu ala sihhati ma yaqulu falaysa bi sahih. Yake cewa bal hadhihi al martabatu hiya martabatu rasul sallama allati la tasluhu illa bi. Aw yana magana cewa a ce duk abin da mutum ya faɗi dole sai ka bi shi, ya ce wannan baya kamata, yawa bai dace ba, ba tare da ya ambaci dalili ba. Sai ya ce bari dai wannan matsayin Annabi Muhammad ne sallama, baya halatta ga kowa sai ga Annabi Muhammad. Kaga Ibnu Taymiyya yana kawo wani abu yana cewa matsayin annabi ne. Kenan yanzu duk abin da zaka kawo shi ba shi zai faɗi ba, sai dai in kana so karama sai ka kawo magana Ibnu Taymiyya na kansa da ya bawa kansa matsayin annabi, kamar yadda muka kawo maganar Shehu Ibrahim da ya ba kansa matsayin Allah, ko kamar yadda muka kawo maganar Shehu Ahmad Tijani da ya ba kansa matsayin annabawa ko matsayin Allah, sai ka kawo na Ibn Taymiyyah, amma babu ana. Zaka ga cikin littattafan Ibn Taymiyyah nunawa yake a wannan na Annabi Muhammad ne bai dace ga kowa ba, wannan na Allah ne bai dace ga. To zaka ga cewa a cikin zantukansa shi babu ɗaya kenan. To kaga ashe duk abin da zaka kaba karama ba. Yau in kana so karama sai ka kazantan Ibn Taymiyyah din na karan kansa da ya bawa haka ga kansa, to babu kakam. Sannan kuma sai aka ƙara cewa a cikin ɗalibansa su sun gaya masa sun ci Ibn, so sai ga haka da cikin ɗalibansa in ka ga wato sun faɗi cewa ai ɗalibansa sun ce kaza, to sun karkatar da abin ne daga inda yake, daga ainihin wato sun shiga babin ne sun ɓalla ƙofar, sai sun yi ilzamin wani abu na tilas, haka suke yi. To nan za ga hatta wannan littafin duk abin da za ka karanto a ciki, shi yasa tsaya in baka likit. Duk wanda ya ce an ce a cikin Al'uqudud Durriya, abin da za ka ce masa ka ce waye ce wannan abu, ka ce waye ya faɗi, ka ce da Allah ya karanto ma tarjamar wannan da ya faɗi wannan maganar, ya karanto ma tarjamarsa. To a nan ne za ka fahimci cewa tsatsan tsassan zuciya ne. Wanda wannan littafin littafi ne wanda aka yi shi don tarihi, kuma malaman tarihi duk abin da ya inganta da wanda bai inganta ba, da wanda suka yarda da shi da wanda ba su yarda da shi ba. Bayan ya gama kakaf sai ya zo ya ce ma kataba ulama fi wafati sheikh, abin da malamai suka rubuta. Haka kuma a wajen kasidodi yake cewa wato kasidodi na mawaƙa da mato a irin wannan, wallahi asali in suka karanto ma tarjamar wanda suka yi wannan guluwin sai kaga yan bid'a ne irinsu, wanda da suna da matsala da Ibn Taymiyya, bayan ya rasu sai suke ganin a ashe mutumin kirki ne, ba su gane ba. To sai a kama ana yi masa yabo, ana yabo, ana yabo, sai kaga ana wuce gona da iri. Shi yasa duk wanda ka kai, wato kaji sun zo sun yi ihu To in suka karanto suka ce Ibn Taymiyya kaza, ce ne da Allah farko ka ce da Allah Ibn Taymiyya shi ya gaya kansa haka, kamar yadda shewunansu suke gaya wa kansu. To nan zaka ga bai isa ya ce ma Ibn Taymiyya ne ya gaya kansa ba. Abu na biyu ce ne, to shin a cikin zantukan Ibn Taymiyya akwai abin da ke warware haka? Zaka ga akwai. Yawa biyu kenan. Sannan ka ce to da Allah wanda ya faɗi wannan waye shi, a karanto ma tarjamarsa, me alaƙarsa da Ibn Taymiyya, a karanto. Kada ce ma a ai a cikin littafin an ambata, a'a, yanda su shewunansu su suke faɗi, to haka ya kamata su kawo inda shi ma Ibn Taymiyyah yake faɗi. Amma ai babu adalci, wani can wani sufi ya faɗa ba a ce za a yi ma ilzami dole sai an ce wai aqidar ka ne. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Amma kuna ha'intan mabiyanku, kuna cutar su wallahi. Kawai ku fito musu ku ce ba za ku iya kare ɗariƙan ba. Kawai shine in za su yi su yi, in sun ga dama su yi, in sun ga dama su bari. Ku ce a'a mu kan ba za mu iya kare ta ba. Shi yasa idan ana karatu sai ku je ku laɓe ku basu su ta zagi. Su ɗin kuma ba za su iya kira ba. Idan kaga sun kira wasu dai jahilai daga can Abuja. Yau sai kaga mutum na farko larabcin ma baya karantuwa daidai. Sibawaihi da yana nan da ya haɗi zuciya ya mutu. Hakan kuma za ka ga mutum yana ci da ƙarfi, yana sai ka ga wani zubin in mutum yana magana sai ka ga wannan ku anya ku da anya ku akwai hankali a kansa ko babu. A haka za ka ga mutum kwata-kwata bai kama hanyar ɗalibta ilimi ba. Ƙila ma ta wannan ta nan wani da Malam Musa ya taɓa masa tambaya, wato sunan littafin Imamul Bukhari, ya kasa littafin ma bai san sunan ma littafin ba. Nan ya zo kicin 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 wai shi zai kare. To irin wa'annan da kuke turowa wallahi ku kanku kun san bura su iya ba. Ku ya kamata ku fito ku ceci mabiyanku, ba sai an gama ba. A maimakon a tsaya kan topic, a'a wannan littafin da aka ɗauko aka zo da shi aka ce shehu ya ce ga dalilin shehu. Yawa idan aka gama da naku to sai a je to ai kuma kaza. Amma yanzu in nace ka taka kashi sai ka ƙi ka share wa kanka, ka yi saura ga kashin a jikinka, sai ka ce ai kai ma ka taka. To ya za a gyara? Ya za a gyara? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa ku gane. Wannan shine saƙon da nake da shi, ku yi haƙuri. Shine saƙon da nake da shi. Amma karatu kam jiya alhamdulillah, kuma sun laɓe, sun laɓe suna ji, sun laɓe saboda ba za su iya bugowa su kare ba. Kuma wannan ya nuna cewa ba Allah suke nufata ba. Yauwa ba Allah suke nufata ba. In Allah suke nufata za su bugu. To amma a'a da yake ba su taɓa bugowa ɗin ba, saboda sun fi so idan su ma suka zo yi mu ma kan mu bugo, saboda kada mu tona musu asiri. Ba na bugo ma kakka bugo mu. Allah barkake sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu iko.